Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Dutse, kashi na 35 na marubuciya Sajida, wanda ke zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Abi ne ya riƙo hannunta yana dariya a bayyane yana girgiza kansa, ya dawo da ita saman kujera suna fuskantar juna. Irin yadda hankalinta yake a tashi sai ya saka shi ƙara yin dariya. Har da dafe kansa a hankali ya ce, "Alhamdulillah." Na a sanye ta ce, "Duk sai na ga kamar ba kai ba, sai na ga kamar baka damu da damuwar mu ba. Duba fa ka ga halin da yake ciki, kuma duba fa ka ga yadda ya bi bayan ta kar ya dake ta." Abi da ke dariya hankali ya ce ba zai iya dukanta ba. Mata bata gamsu da maganarsa ba ta ce, "Ka fi san zafin ran son, idan ransa ya ɓaci abu kalilan yake zartarwa da hukunci mai tsanani. Bana so ya taɓa lafiyar mutane kafin na maida ita ga ahalinta." Abi ne ya ƙara yin dariya domin shi rabansa da ganin nishaɗi irin wannan har ya manta. Wai shi ne yau da idanuwansa da ransa da lafiyarsa yake ganin kishi a idon yaronsa. Domin kuwa ya ga kishi tsarara a ido. Sai kawai ke ganin abin kamar a almara. Yaronki ne sai ki rikice ki kasa ganin komai? Haba. Ai Munira ta fi ƙarfin dukansa sai dai ta dake shi. Kuma idan kika yi gigin mayar da ita ga iyayenta a yanzu, awanni kusan zaki awanni hali zaki saka ɗan naki, domin ki kalli yanda yake kallon ta fa, inda yake gwama numfashinsa idan ya ga ta yi wani abu. Yaronki ya yi wasa ya zurma da yawa, ya yi sake ya zurma a duniyar da bata damu da shi ba. Ina mai taya ku da addu'ar kar ku yi wani wasan da za ku haukace, ku rikice ku rasa gane yaranku. Kin ga ki bar ni na gama bincike na akan lamarin Munira. Jikin mawa mace cike da rashin ƙarfin jiki ta ɗaura kanta gefen kafaɗar Abi a sanye ta ce, "Ya Allah ka kama masa, yaro na ƙarami ne, bai iya kokawa akan abu ba. Allah ka bashi ka sassauta masa ya Allah. Ka sa wannan rigimar ta zama mai sauƙi a tare da shi. Ka sa yarinyar nan ta yi mai kallo irin wanda yake yi mata." Murmushi kawai Abi yake ya kurawa hanyar da ya bi, yana jiran ganin sakowarsa a haukace. Hauka suke zubawa tuburan. Gabaki ɗaya Sauda ta kasa yarda cewa wai da gaske ɗakin nan na Munira ne. Ihu suke na arziki suna buɗe-buɗe da ciro dogayen riguna. Kiɗa na waƙar Hausa suka saka suna casu abinsu tare da ƙyaƙyata dariyar shirmansu. Sauda ta ce, "Munira, girman Ubangiji ya fi gaban tunanin bawa. Wai da gaske baki da shamaki da fadar sarki? Munira, kina kallon Yallaɓai Hanja, ga mu gashi a gidansu yana kallon mu. Muni wai kuma baya yi muku faɗa a nan?" Munira ce ta zauna saman gadon da 'yar rigar da ke jikinta sai dogon wando ta tallabe ya haɓarta ta ce, "Ke sangarta ce fa irin ta yara. Wallahi a nan ma buni buni yana faɗa. Buni buni mamansa na rarrashi har mamaki nake. Yau da gidanmu ne oga da matansa ba sai dai su karasa haukata zuciyarka ba dan ka kasance mai fushi. Wallahi matsalar ka ce yin fushi. Amma a nan kin ga idan ya shigo sai ki ga an yo kansa ana wani rurruƙo shi, ana wani shafa kansa, ana wani zabura, ana kawo masa abun taɓawa. Kai kuɗi jaraba ne kamar wani sarki. Sai ma kin ga yanda wannan ƴar uwar tasa take masa haukan so, sansa take kamar ta mutu." Sauda ce ta zaro ido ta ce, "Tab, amma ta ɗauko ruwan dafa kanta. Ba ki ga wata rantsatsiyar budurwa da ta shigo da baƙar riga a jikinta ba. Wannan budurwar ni nan nake kallonta ina ƙarawa baki buɗe, ga kyau ga komai, fatar ta luwai-luwai luwai-luwai da ita. Daga ganinta ‘yar wani mahaukacin mai kuɗin ce, kuma ita kaɗai ya mallaka a duniya. Ke ita ce fa budurwarsa, ita ta ba da makudan kuɗaɗe a kamfanin na aka shirya masa ƙwarya-ƙwaryar wannan birthday ɗin. Daga baya da kamfani ya nuna zai amshi kuɗinta, bata nuna wani abu, bata nuna wannan kaɗan ne ta shirya masa wani ƙaton birthday ɗin ma. Ke wannan yarinyar tana matuƙar son yallaɓai. Kawai ta haɗa mai fa birthday ɗin ne wajen ta ga yaya zai yi. Ke kin ga abun wai? To Allah za ta iya yanka ta akan hanja.
Wanda yake cewa kamar sarki, an faɗa miki ba sarki ba ne, shi fa zai gaji abbansa. Munira ce ta yatsu na baki tana girgiza kai ta ce lalle to ita tsakani da Allah kashe-kashen kuɗin na menene? Ni mamaki suke bani da suke nuna a ƙato su. Yo Allah na tuba, ka ja zaran ka maya ka kare da namiji, balle ka nuna zaƙewa. Da haƙuri ta har ya nuna yana son ta sai ta yarda. Kuma ni duk in kika ce sarki dariya kike bani. Kalli fa, kin taɓa ganin sarkin garinmu fuskar sa a buɗe? Ji fa shi wannan fuska tasa kullum a buɗe take. Gashi dai ɗan kyakkyawa da shi, amma sai faɗa kullum. Saudat ce ta dariya tana buɗe kwamfutar Munira ta zauna gefen gadon ta ce, ba za ki gane ba, bari na shigar miki tarihin masarautar ƙasar nan, sai kin haukace. Tankwashe kafafuwan su suka yi inda Saudat ta shiga duniyar yanar gizo ta nuna Munira me ake kira da sarauta, ta kuma ganar da ita cewa Allah ne ya tsaya mata ba kowa ba, da har ta samu arzikin nan. Ta ganar da ita cewa Hanja sarki ne mai mulkar sarakai, ta kuma ganar da ita cewa ba wai rawanin ba ne shi da sarauta, domin ba da rawanin suke takama da shi ba. Suna shirin fara afkawa duniyar saraki aka shiga dukan ƙofar tamkar za a karya ta. Ƙarar da take yi yana nuna maka cewar ba mai ƙaramin ƙarfi ba ne ke dukan ƙofar. A tare suka zabura suna kallon ƙofar. Saudat ta ce mun shiga uku, waye? Munira ce ta duro da sauri ta je ta ɗan buɗe ƙofar, ta ɗan buɗe kafar ta leƙa dan ganin mai bugawa. Domin tunda ta zo gidan nan ba a taɓa buga mata ƙofa haka ba. Hakan yasa ta tsorata da jin dukan ƙofar na yanzu. Da sauri ta ɗora hannunta a saman kanta ta kalli Saudat ta buɗe baki ta ce ubanmu zai ci wallahi, zaki ne da shi, mun shiga uku. Saudat ce da tafi ta kiɗimiya domin ita dama can a tsorace take. Duk da ba a gane waye ɗin ba, kalmar ubansu za a ce saka ta rikicewa, ta duka tana ƙoƙarin fashewa da kuka. Sai dai bata yi ba ganin Munira ta nufi ƙofar kuma da nufin buɗewa. A rikice ya Saudat ta ce don Allah kar ki buɗe, ya kin ce zaki kuma zaki buɗe. Munira ce ta ce idan ban buɗe ba shine zan ƙara za mu ƙara laifi. Wai me ma ne masa daga dawowata? Kin ga wallahi idan ban buɗe bai fara ihu a wajen nan, abin hauhawa zai yi sai gyaran Allah. Na tabbata ma na kusa dan ba za ta bari a dake ni ba. Karkarinta kawai ya shaƙe ni. Kuma wallahi inda yana min irin wannan shakar wata rana idan na gaji sai na galla mai cizo. Tana faɗa tana murɗa kiɗin ne ta buɗe ɗakin gabaki ɗaya. Irin dukan ƙofar da yake, irin yanda yake jijjiga ƙofar, kai ka ce daga an buɗe zai ɗauke wanda ya buɗe ɗin da mahaukacin marin da sai ya ga walƙiya. Saudar kanta da ke duke ta rufe ido cike da tsoro dan ganin gaggancin Munira akan wai tunanin da wanda zai amshe ta ta buɗe ƙofar. Jin shirin yayi yawa a hankali ta shiga buɗe idanuwanta don ganin ko ya shaƙe ta ne har ya kashe ta. Ido ta kura musu kamar yadda ta ga ikon Allah. Munira ce ta buɗe ƙofar amma kuma ta ja da baya kaɗan ta tsaya tana kallon sa. Tun daga kafar ta ya ɗauko kallon ta ya dire saman fuskar ta, ta yi wuki-wuki tana kallon sa. Ta wani kwakwaɓe fuska tamkar za ta fashe da kuka. A hankali ya miƙa hannunsa ya danƙo nata. Hakan ya sa Munira faɗin inna lillahi, kuma taɓa min hannun za ka yi? Dan Allah ka daina mu haka, ni wallahi irin abun nan naka mamaki yake bani. Bayan mamanka ce da kanta ta hana amma kake yi. Hanja ne lumshe idanuwansa a lokacin da ya nufi wajen ƙofar Iman da ita, ba don komai ba sai don kar ya yi magana a gaban Saudat wacce take kasa da shi a ma'aikatar tasa. Jikin bangon ƙofar Iman ɗin ya tura ta kaɗan ya sa ta haɗu da bangon tana rintsa idanuwanta, domin har ga Allah ita idan yana cikin halin nan tsoronta ɗaya kar a samu matsala ya shaƙe ta ya ɓaɓɓalla ta. Faɗa da namiji ai babu riba, gashi namijin ma mai aljanu, idan ya riƙe ta bata sanya za ta yi da ranta ba. Hakan yasa a rikice ta gaggawar rufe ido tana kuma kai hannayenta domin kare fuskarta. Huci yake tamkar kububuwa ga baki ɗaya gama hargitsa yanayinsa. Fuskar nan tasa haɗe take ta yi jajir. A da ke ce da ita me kike so da ni? Me yasa ban isa na saki ko na hana ki ba? Munira jin ya mata tambayoyi a hankali ta buɗe idanuwanta. Gabanta ne ya faɗi sakamakon idanuwansa da ta kalla cikin ido. Haka kawai ta ji ƙirjinta na doka kafin ta sunkuyar da kanta da sauri. A sanye ta ce me na yi kuma? Hanja ne ya lumshe idanuwansa don a yanzu da ya tsatsare ta sai yake jin fushin nasa yana ƙasa-ƙasa a hankali. A hankali da muryarsa a sassauce Ya ce, me yasa ku yan Afirka ba kwa ba da amsa idan aka yi muku tambaya, sai dai ku mayar da wata tambayar? A hankali Munira ta ɗora dubanta akan damatsan hannunsa da ya cika ya tumbatsa. A hankali ta yi murmushi ta ce, kai ma fa yaya Hanja, ai kai ma yanzu tambayar kai ita ka maido min da ita. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, me ya ce miki? Dama so yake lalata miki tarbiyya ko kuma ke ma irin mai biye-biyen nan ce? Munira ce ta kwakwabe fuska a hankali ta ce, wane? Ya Rabbi, shine abin da ya faɗa a sanye kafin ya ce Attahir. Da ba dan ta san waye Attahir ba, da ba za ta iya cewa komai ba. A hankali ta ce cewa yana sona fa, kuma shi ɗin ai ba lalatacce ba ne. Dole Munira ta ringa tunani ko dai aljanu ne da Hanja, domin yanzu suke magana ta lallama, amma daga faɗin haka ya shiga faɗa har yana rinsa ido yana haɗe magana biyu. A fusace ya ce, ina ji, wace ba lalatacce ba ne, ya rasa wa zai ce yana so sai ke, to zan kore shi na ga inda zai ganki. Wallahi ki kiyaye ni Munira, bana son shirme. Yayi mayayi nan naki ya isa, ki bari idan na maida kai garin ku sai ki kula maza 100 ma ke kika jiyo, amma ba za ki bata mana sunan gidanmu ba. Haushi ne ya shiga turnike ta, idan ta fara rufewa don fa ta tsani fa ya ringa nuna wani idan ta je garin su ta buɗe baje kolin iskancinta. Hala bai ga yaya tarbiyyar nasu garin take ba ne. Bakinta ta turo ta kalli kasan hannunsa ta ce, wallahi ka ji tsoron Allah wajen cin abincin mutum. Idan ka raba shi ribar me zaka samu? Ko ma lalatacce ne, ina ruwanka, ai rayuwarsa ce. Kai dai sai dai ka riƙa koran mutane kana musu fada ba gaira babu dalili. To ai kai ma da Allah ya baka ba dan ya fi son ka akan sauran bayinsa ba ne. Idan ka kore shi Allah zai bashi wajen da yafi wannan. Kuma da kake cewa ka maida ni garin mu na yi maza 100, ai ni ba iska bace. Ba kuma 'yan garin mu, kuma 'yan garin bayan iska mai dan ba sa yawo da singileti, ba sa lalata a bayyane. Kuma Allah na ganin mutum, ni a maida ni gaban oga kawai. Ido da baki da hanci ga baki ɗaya buɗe yana kallon ta, haka ma Iman da ke tsaye jikin ƙofar ta ta leko ta ƴar kafar ta saki baki da hanci tana saurare. Da ido ya raka ta ta kusa shiga kafin ya zaro ido da ihu ya ce, Munira dawo nan. Zo nan na ce miki, ki zo nan yanzu yanzu. Munira ta saka kafar ta ɗaya a ɗakin, ta makale kafaɗarta tare da turo baki ta shige ɗakin ta turo ƙofar tare da murzaki. Tana faɗa a bayyane cewa haka kawai ka ringa wani cewa zaka kori mutum, to ka kore shi mana. Kai ma ai sai a kore ka ɗin malam kawai. Saurar da ta gama saka takalminta a tsorace, domin kamar za ta fashe da kuwa ta ce, Munira, ni dai ki raka ni na koma ɗakin mu na ma'aikata, na fasa kwana a nan. Yanzu Munira ba kya tausayin kanki kike yi wa Hanja haka? Zai haɗa har da ni ya kora saboda wannan abin da kika yi. Yanzu so kike yi ya kashe mu? Munira ce ta yi turus tana kallon Sauda da tsakani ga Allah kuka take yi. To sai ta fara tunanin wato me abin tsoro a jikin Hanja. Ita wallahi hargaginsa da ɗaure fuskarsa bata ɗauke sa komai ba. A gidansu me ba a yi? Akwai mafaɗatan da asubar fara suke fara ba sa daina sai duhun dare. Akwai kuma wanda idan mutum za ku kashe ba zai kalle ku ba don baƙin hali. Bambancin su da shi kawai shi baya shiga sabgar wani ne. To ita kuwa menene wani abin jin tsoro a faɗan nashi? Kuma akwai wanda idan suka fara dambe to haka za su yi ta yi sai sun gaji dan kansu, domin babu wanda zai raba saboda baƙin hali. Ita ta kuma fi son hakan dan dai kawai ba ta iya da shi ba ne. Shi ko sai ya riƙa wani takama yana mayar da ita ƙasan ƙasan shi, sai ya riƙa cewa ta wani koma ƙasar ta, ta je can ta riƙa kula maza. To ai ta ba ya iska ba ce. Gura a sage ta ce, Saudat kalli fa, shine fa ya fara jana. Saudat ce ta dafa kunci ta ce, baki da hankali, ko me miki ai daidai shine ko? Munira ce ta taɓa baki ta ce, ba inda zaki je. Dan idan ina gidansu ne zai wulaƙanta ni, sai in je in samu ma in ce a maida ni na gaji. Ya riƙa min fada dan ya ga shi ƙato ne. Hanja kan abun ga baki ɗaya fin ƙarfin tunaninsa, hakan yasa tana kulewa ganinsa a haukace ya nufi matattakalar gidan. Da rabonsa da hawa ta nan har ya manta ya shiga taka da gudu-gudu yana ɓalla botuwar rigarsa domin ji yake kamar ana zuba masa ruwan zafi. Gabaki ɗaya ji yake kamar zai suma, bai san meye wannan ba, bai san me ke damunsa ba. Abun da ya sani shi da Attahir Allah ne kawai zai raba su.
Baya ganin laifin Munira don ita yarinya ce, yana iya koya mata yadda za ta wulaƙanta shi. Amma shi malamin shi zai samu ya koya wa hankali. Ba zai lamunci wannan haukan ba, ba zai iya ba. Nan da nan ya sauko daga sama, wanda hakan sai da ya tsorata ma da ke zaune riƙe da result ɗinsa, wanda ba su samu komai da ya shafi zazzaɓi ko wani ciwo a cikin jininsa ba. Jira da suke a auna BP ɗinsa da matsalar zuciya don su ga abin da yake saka shi bugawar zuciyar nan. Gabaki ɗayan suka miƙe banda Abi da ya kuma tsira masa ido. Wajen wayarsa ya je ya ɗauka ya kira ofis ɗin PDG. Nan da nan aka ɗaga. Anja da ya murza gaban goshinsa ransa ɓace. Ya ce, "Ka duba sunan Attahir Lawan ka ga me kamfani yake bin sa ko me yake bi." Da sauri mutumin ya shiga duba, daidai Abi ya taso ya ƙaraso wajen wayar. Ana faɗawa Hanja. A hankali ya saka hannunsa ya janye wayar ya sa a kunnensa. "Okay" kawai ya faɗa ya ajiye wayar yana mai tsatsare Hanja da kallo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama ne nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.